Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
'Yanci na ƙwarai ba shine izinin yin kowane abun da kake so ka yi shi kowane lokacin da kake so ka yi shi ba. 'Yanci ne na kada ka yi shi. Idan ka san cewa rashin yin shi a gaskiya zai fi maka kyau sosai a gaba fiye da ka yi shi. Ka san na tuna wani rana ina cikin shagon sayar da takardu na Kiristanci. Akwai wani akwatin ajiye biredi don ya kasance da ɗumi da wani ɗan rami a cikinsa, suna tara kuɗi domin ciyar da yara da suke jin yunwa ko wani abu. Kuma da fari ina tunanin wannan ne kawai bambanci a cikin jiki da ruhu. Da fari ina tunanin to kawai zan saka canjin da na samu a cikin can. Sai tunani na gaba da na samu shine ba sai na yi wance ba, ina bayar a majami'a kowane lokaci. To sai Ruhu Mai Tsarki ce mani ba sai kin yi ba, amma za ki iya yi. Kuma duba, wancan shine abin, akwai abubuwa da yawa da ba sai mun yi shi ba domin mu je sama. Amma za mu iya mu yi su, kuma sa'an da mun yi zai haifar mana da rayuwa mafi kyau sosai a nan. A cikin wannan yanayin akwai abubuwa da ba sai na yi su ba domin in je sama, amma akwai wasu abubuwan da zan zaɓa in yi domin in yi rayuwa da daɗi a cikin ƙasan alkawarin da Allah yake magana akai a cikin maganarsa. Kana son kyakkyawan rayuwa? Nawa daga cikin ku suke son kyakkyawan rayuwa? Yanzu muna son kyakkyawan rayuwa, to zan sake faɗa kuma, za ka iya yin wasu zaɓuɓɓuka. Haba mana, wannan ya ɗan fiye da nake tsammani zai kasance. Za ka iya yin wasu zaɓuɓɓuka yau. Sa'annan kuma ƙwarai kuwa, sa'an ka yi zaɓi mai kyau, to dabara na gaba shine kasancewa da shi, ko ba haka ba? Yana da sauƙi ƙwarai ka kasance akan tsarin takaita cin abinci ranar Lahadi. Bayan cin abincin dare, dabaran shine kasancewa kai ranar Laraba sa'an kana jin yunwa. Yana da sauƙi sosai ka kasance da niyyar motsa jiki, ina nufin muna sayan kayan aiki. Muna yin rajista a wurin motsa jiki. Na san wani mutumin da yake da wajen motsa jiki kuma ya ce kashi 60 na waɗanda suke biyan kuɗi kowane wata ba su zuwa. To me yasa suna ta biyan kuɗin? Saboda suna ta tunanin cewa zan je wata mai zuwa. Zan je wata mai zuwa. Kashi 60 na mutanen, kyakkyawar niyya ba biyayya ba ne. Mallakan kai abokina ne, kowa ya faɗa wannan, mallakan kai abokina ne. Kowane lokacin da wani ya yi magana akan mallakan kai, kada ka taɓa yin gunaguni. Idan har za ka taɓa yin tafi da ihu akan wani sako, idan ka sake kasancewa a wani wuri kuma wani ya ce za mu yi magana akan mallakan kai yau, ka yi tsawa da tafi da ihu kamar zai kasance saƙon da ya fi kyau da ka taɓa ji a dukan rayuwarka. Kana cewa kai, ina ƙauna wannan saƙon saboda zai taimake ni in zama abu da nake so in zama. Zai taimake ni in zama mutumin da Allah yake so in zama. To, ‘ya'yan Ruhu yana zuwa mana cikinmu kamar ƙwayar iri ne, don haka duka muna da mallakan kai. Ka yarda ko ka ƙi, kana da haƙuri sai na dinga tuna ma kaina wancan a dukkan lokaci. Amma ‘ya'yan Ruhu, Galatiyawa 5 aya 22. Kauna ne, farin ciki, salama, tsawon jimrewa, nasiha, nagarta, aminci, adalci, natsuwa, kaskanci, tawali'u, kamewa, hana kai da gamsuwa. Irin waɗannan babu shari'a a kansu, kuma dukan waɗanda Ruhu ke bishe da su za su nuna wannan. ‘Ya'yan Ruhu, Galatiyawa 5 aya 25, idan muna rayuwa bisa ga Ruhu Mai Tsarki, bisa ga ruhaniya ne kuma za mu yi tafiya. Idan bisa ga Ruhu Mai Tsarki ne muke da rayuwarmu a cikin Allah, to mu ci gaba ta tafiya cikin layi, halinmu ya kasance Ruhu Mai Tsarki ne ke iko da shi. Yanzu bari in maka magana na minti ɗaya game da wannan. Na Ruhu Mai Tsarki yana so ya mallake mu, abun shine shi ɗin zai yi amfani da ƙarfi ya mallake mu. Amma Allah yana gayyatar mu ne. Ruhu Mai Tsarki yana cewa yau ina nan da ɗan hikima fiye da ke Joyce. Na ɗan sani fiye da ke. Idan kin bi ni za ki ƙara sa wurin da ya dace. Idan kin bi jikinki ba za ki so sakamakon ba a ƙarshe. Ruhu Mai Tsarki ba zai so ya mallake ka ta yin amfani da ƙarfi ba. Amma yana son kowane mutum da yake nan yau ya ce, ina so ka bishe ni, ina so ka yi mani jagora, kuma ina so ka nuna mani abin da kake so in yi. Ina so kai ka yi mani jagora.
Ka bani alheri in yi abin da kake so in yi. Muna yin zaɓuɓɓuka a dukkan lokaci, kuma kowane ɗaya daga cikin waɗancan zaɓuɓɓukan ko dai yana kai mu kusa da Allah ko nesa daga gare shi. Kowane zaɓin da muka yi, zaɓinka na ka kasance a nan yau yana kai ka kusa cikin tafiyarka da Allah. An ce mani wata mata ta biyo jirgi da kanta daga Alaska kawai domin ta kasance cikin wannan taron. Kun san me? Ina nufin yana bani mamaki abin nan da kuma ka san me yasa ta yi wancan? Ba ta yi wancan kawai don ta zo ta ga yadda nake ba a cikin jiki. Allah ne ya saka a zuciyarta, na tabbata ta kasance a nan, kuma na tabbata da ta yi tunani akan dalilai iri daban-daban. To ba na so in je da kaina kuma ba zan san kowa ba, kuma zai kasance da tsada da me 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 me. Amma idan har za mu iya ajiye dukan waɗannan hujjojin na me yasa muna tsammanin ba za mu iya yin abin da Allah yake gaya mana mu yi, sai kawai mu fara barin Ruhu Mai Tsarki ya bi da mu ba, za mu ƙarasa kullum a inda ya dace a lokacin da ya dace. Amma duka ya dangana ga zaɓuɓɓuka ne. Zaɓuɓɓuka, zaɓuɓɓuka, zaɓuɓɓuka. Ina matuƙar son Afisa Sura 2 aya 10 yana cewa gama mu aikin hannunsa ne, shi ya ƙera mu. Halittattun muke cikin Kristi Yesu sabon haifuwa zuwa kyakkyawan ayyuka waɗanda Allah ya riga ya shirya don mu yi tafiya a cikinsu, muna yin kyakkyawan rayuwar da ya shirya ya tanada domin mu rayu a ciki. Duba, ina nufin yaya yake da sarƙaƙiya. Yesu ya ce, na mutu na samar maku rayuwa mai kyau. Kowane ɗayanku, kai, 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 kai. Yesu ya mutu kuma ya riga ya shirya ya sake samar mana da rayuwa mai kyau ga kowannenmu. Ya ce, ya shimfiɗa hanyar. Yanzu dukan abin da muke buƙata mu yi shine mu yi tafiya a cikinsa. Tafiya a cikinsa, kuma kowane takun da muka ɗauka a gaskiya yana daidai da shawarar da muka yanke ne. Shawararka na kasance a nan yau zai haifar da sakamako mai kyau a cikin rayuwarka. Shawararka na ka yafe wani wanda ya ɓata maka rai zai haifar da sakamako mai kyau a cikin rayuwarka. Shawararka na ka adana wani kaso na kowane abin da ka samu yanzu lallai zai baka sakamako mai kyau an jima sa'an da ka fi haka tsufa, sa'an nan ba za ka damu ta yaya za a kula da kai ba. Shawararka na bayar akai-akai zai haifar da riba da yawa a rayuwarka saboda shi ne ɗaya daga cikin aikin kirki mafi girma na cikin Littafi Mai Tsarki: daga baya zuwa baya za ka girbe abin da ka shuka. Shawararka na ka je da nesa fiye da yadda ya kamata, shawararka na ka samu aiki a kan lokaci kuma ka yi aiki tukuru a yayin da kake can. Wancan shi yake sa mutane su samu ƙarin girma. Amin. Haba mana, kada ka yi kamar Filikus ba. Zaɓuɓɓuka, zaɓuɓɓuka. Matsatsiyar hanya da hanya mafi faɗi, ba ka so waɗancan nasosin a cikin Matta Sura 7 aya 13 da 14. Bari mu duba su, Matta Sura 7 aya 13 da 14. Ya ce akwai matsatsiyar hanya da hanya mai faɗi, wanne ne kake so ka kasance a kai? Ku shiga ta matsatsiyar ƙofa. Gama ƙofa fa da faɗi take, hanya kuwa mai faɗi wadda ta nufa wajen hallaka, mutane da yawa fa suna shiga ta wurinta. Ba za ka kasance da kaɗaici akan hanyar na mai faɗi ba, amma akan wancan za ka iya. Amma ƙofa ƙarama ce a matse da wahala, hanya kuwa matsatsiya wadda ta nufa wajen rai, masu samun tafa kaɗan ne. Shekaru da yawa da suka wuce sa'an da nake karanta wannan nasi na cewa Allah, ina ji kawai cewa hanyata tana matsewa da matsewa dukan lokaci. A wani zance na ji kamar kowane lokacin da na juya akwai wani abu daban wanda Allah yana sanar mani da bai kamata in ƙara yin shi ba kuma. Ka san kana farawa ne daga na matsayin jaririn Krista, kuma ina nufi har yanzu muna da kayayyaki da yawa bai kamata muna yin su ba, amma ba mu ma sani ba. Saboda Allah yana aiki akan mu abu ɗaya a lokaci. Abu ɗaya a lokaci, kuma wacce ne abu da nake so a game da shi baya taɓa ɗora mana lodin kaya da kowane abu da muke so mu canza duka a lokaci ɗaya ba. Yana nuna mana abu ɗaya a lokaci, kuma dukan abu da ya kamata ka damu a kai shine mai Allah yake aiki a kai a cikinka a yanzu haka. Baka bukatan ka damu da abin da yake aiki a kai a cikin kowa ba, baka bukatan ka damu da ko ina nufin Ina so ka saurari ko ne abin da zan faɗa yau, amma ba na so kuwa ka je gida ka yi ƙoƙarin yin dukan abin da nake faɗa a lokaci ɗaya duka ba. Kana buƙatar ka sa shi a cikin addu'a ka ce, yanzu Allah, daga ina kake so in fara? Ka bani inda zan fara. Menene kake so ka yi a cikin rayuwata? Kuma ina so haɗa kai da kai a cikin wancan. Taku ɗaya a lokaci ɗaya, abu ɗaya a lokaci ɗaya. Don haka sai ka ƙara yin gaba kaɗan akan hanyar, sai a take kawai hanyar yana ƙara matsewa. Kuma akwai abubuwa da yawa da za ka iya ajewa tare da kai a nan baya wanda a take yanzu kawai ba su daidaitawa da kai kuma. Sai kuma kana so ka ci gaba da tafiya da Allah, don haka yanzu kana nan sai a take kawai. Ka gane, a baya a nan zai iya kasancewa sai ka rabu da wancan halin. To a nan kuma a wani wuri yana kamar to lokaci yayi na ka yi aiki akan halinka na baya. To sai kuma a nan, to Joyce, yanzu kin sani lalle ba za ki iya kasancewa kina tausayin kanki kuma ki kasance da ƙarfi ba. Lokaci yayi na ki rabu da wancan tausayi na kai. Zaɓuɓɓuka, dukan zaɓuɓɓuka. Yanzu zan iya tausaya wa kaina dukan rayuwata in kuma je sama, ina tsammanin zan iya. Saboda ba na tsammanin ceto na ya dangana ga ko ina jin tausayin kaina ko ba na ji. Amma idan na ci gaba da yin abin da Allah ya nuna mani kada in yi, to ba zan yi tsammanin in samu rayuwa mai iko da na ce ina so in samu ba. Don haka a yayin da na yi gunaguni ma Allah, ni kawai ban gane ba, Allah, akwai abubuwa da yawa sosai da ba za ka bar ni in yi ba da ina ganin sauran mutane suna yi waɗanda su Kiristoci ne. Haba mana, ko ka taɓa yin wancan zancen da Allah, me yasa ka tsananta mani? Kuma ina nufin suna zuwa su kalli waɗancan fina-finan, suna yin wannan kuma suna yin wancan, suna. Amma idan na yi wancan sai ka sauka a kaina duka, kuma ka san me Allah ya ce mani? Duba Joyce, kin roƙe ni abubuwa da yawa, kina so ko baki so? Don haka zan iya yin gaskiya in faɗa maka, domin mutumin da yake son dukan abin nan da Yesu ya mutu ya baka, to hanyarka zai ƙara matsewa fiye ma da na sauran mutanen da ka sani, amma har yanzu kuma ba mu da haƙƙi akan wani sai dai kanmu. Amen. Ba mu da haƙƙi akan wani sai dai kanmu. Mai yiwuwa ka ji ni ina faɗan wannan, amma ya yi kawai kamar. Ina nufin, ban sani ba, shekaru 25 na tafiya na da Allah, na ji kawai kamar Allah yana aiki da ni akan wani abu ba fasawa. Kana matuƙar farin ciki ko? Kuma zan gaya maka cewa abubuwa suna da sauƙi mani yanzu, kuma har yanzu za su ƙara yin sauƙi. Amma da zaran tsawon tafiyarka da Allah, da zaran za ka fahimci rashin hikimar yin musu da shi, ba zai wani amfani ba saboda zai samu hanyar shi a ƙarshe, ko kuma za ka tsaya a wurin da kake kawai. Yana da sauƙi kamar hakan kawai. Amma ba na so dai in zama wanda Allah yake yin aiki a kan shi saboda na ga matsalolin sauran mutane suka kasance da shi. Haba mana, ina nufin na ga matsalolinsu. Kuma ina so in taimake su su gyara nasu matsalolin, kuma ina so Allah ya yi aiki a kansu game da matsalolinsu. Haba mana, kusa asali me nake magana a kai, kuma kai ya zama mani da wahala ne sa'an da Allah ya yi ta horar da ni da horar da ni da horar da ni, kuma sai kawai suka yi ta yin kamar. Kuma zan iya tunawa ina zuwa wurin Dave ina cewa, ina tunani kawai to Allah yana horar da kai akan wani abu. Saboda ina son Allah ya aiki akan Dave na musamman. Na so Dave ya kasance da kirki mani kuma kada ya buga wasanni da yawa, kuma ka gane dukan abin da ba mu so. Kullum muna son kowa ya bar abin da ba mu so, ko? Amin. Idan ba na so wace, to ya kamata ka bari. Kuma har yanzu na tuna daidai inda nake a cikin gidan. Mun zauna a Sama Lake, ina kan wurin taka kafa na hawa bene sai ka zo wucewa. Sai na ce, ko Allah yana ta yin aiki a kanka game da wani abu? Saboda lallai na ji kamar ya kamata Allah ya aiki a kan shi. Kuma na tuna ya kasance da wancan irin kallo na wani irin kama a fuskarsa. Sai ya ce, to, ba na tsammanin haka. Kuma wancan abu ya saba sa ni in ji haushi sosai. Amma duba, na gane yanzu, kuma ina so ka gane yau.
Allah baya so kana damuwa akan wani daban ba. Haba mana, Allah baya so kana damuwa akan abin da yake da wani daban, saboda sa'an da ya zo ga dukan wannan ba kai ba ne za ka amsa masu. Oh, wannan yana da matuƙar kyau. Kamun kai. Bitrus ta biyu Sura 1 aya 3 zuwa 7. Bin tsari ne, ko ba haka ba? Kuma ka san me zan gaya maka gaskiya, bana tsammanin Allah ya damu ko kaɗan da cewa ba mu iso ba tukunna, yana so kawai mu ci gaba da dagewa ne. Ba za mu iso ba muddin muna cikin wannan jikin. Bulus ya ce har yanzu ban isa ba tukunna, amma abu ɗaya da nake yi, ina dagewa in kai ga wurin, kuma ina alfahari da kai saboda kana dagewa ka kai ga wurin. Ko da kana zaune a gida ne kana kallon shirin duka har ƙarshen shi. Ina alfahari da kai cewa baka kashe tashan ba saboda ina magana akan kamewa. Ina nufi yana da sauƙi ka kawar da ni a gida, yana da wuya a cikin nan. Kana so ka kawar da ni a gida, dukan abin da za ka yi shine kawai. Amma dai za ka iya sake samu na a wani tashan kuma. Bitrus ta biyu Sura 1 aya 3, da shike ikonsa na iluhiya ya ba mu dukan abin da ake buƙata domin rai da ibada. Don haka, ka gane wani alkawuransa, ikonsa alkawuransa ya tanada mana kowane abin da ake buƙata domin a yi rayuwa mai ban sha'awa. Sa'annan kuma zance na gaba yana da amfani kuma ya zo cewa ta wurin cikakken kaɗaitaccen saninsa. Ba za ka iya samun abin da Allah yake so ka samu bisa gaban gaskiyar kakarka ba. Ba za ka iya samun shi saboda kana da faston da ya san Allah ƙwarai ba. Sai dai ya zo daga cikakke da kaɗaitaccen saninsa, kuma ka san menene wacce yake ɗaukawa lokaci. Wannan da ya kiraye mu zuwa game bisa ga nasa daraja da mafificin hali. Kasan daraja shine bayyanuwar duka mafificin halayen Allah. Duka mu muna so mu ga darajar Allah a rayuwarmu. Muna so mu ga mafificin halayensa, kuma yana so ya nuna mana mafificin halayensa, amma kuma yana so mu zaɓa mu zama masu halin nagarta. Kai, akwai abubuwa da yawa na wannan da aka rasa a duniya yau, da yawa na wancan. Ina ta aiki akan wani al'amari, kuma wannan yana ta tafiya dukan lokaci a cikin duniya yau, kuma ya bambanta sosai da yadda yake shekaru 50 da suka wuce. Ina nufin yawancin mutane, har ma da mutanen da su ba Krista ba ne, duka suna tsayawa akan maganar su kawai. Ina nufin wancan abu ne da mutane suka yi kawai, abu mai daraja ne na yi. Kana tsayawa akan maganarka, kuma mutanen da suka mallaki harkokin cinikayya, ina nufin sun yi aiki mai kyau saboda suna so su sake yin kasuwa. Kuma idan sun tsaye da lokaci na haɗuwa, suna kasancewa inda ya kamata su kasance a wurin, saboda ka sake zaɓen su nan gaba. Amma yau mutane ba su tunani ya kamata su samu kasuwarka ba, kusan kamar kawai suna yi maka alfarma ne da tsayawa sa'an da ka shiga shagon. Kana so in tashi daga yin waya in jira ka? Lallai? Don haka ina ta fama da wani al'amarin a wani shagon sayar da kujeru a shekarun da suka wuce, na kashe kuɗi da yawa. Kuma a wannan shagon musamman su, sa'an da ka sayi kujeru suna baka wanda zai shirya maka su kyauta domin ya taimake ka, ya gyara maka su duka inda ya dace, kuma ka gane. Don haka a cikin yin wancan, ta ba da shawarar wasu abubuwa kaɗan da dama ban yi tunaninsu ba, don haka na ƙarasa da kashe ƙarin ɗan kuɗi wanda na tabbata ɓangare ne na dabaransu. Kuma tana da shawarwari masu kyau, wasu abubuwa da na yi tunanin i wance zai yi kyau sosai. Don haka a gajarta dogon labari, sai zan tafi, zan bar gari, kuma za ta aika mani da bayani ta saƙon imel sauran bayanan da nake buƙata. To, watanni sun wuce, kuma na aika mata saƙon text a wayar har sau uku in gaya mata cewa ban samu bayanan ba. Kowane lokaci za ta komar kamar, "O, zan yi, zan aika maki wannan ranar Laraba. O, ki haƙuri, zan aika maki da ranan nan."
O lallai ki yi haƙuri, na sami aiki na gaggawa, ina tunanin zai yiwu kina rayuwa a cikin gaggawa ne. Sai a ƙarshe na yi tunanin ba zan yi wasa da wannan ba, ba zan yi shi ba, ba zan yi wancan ba, kuma yana da baƙin ciki sosai sa'an da mutane suna sace mana lokacinmu. Kuma na san kukan ji haka, yana da baƙin ciki sosai sa'an da mutane suka sace mana lokacinmu saboda sun ƙi su zaɓa abin da ya kamata su yi. Kuma wannan kaɗaitaccen ƙarfafawa ta ce kawai gare mu yau, kuma ina tuna ma kaina ma. Idan za mu kira kanmu Kiristoci, mu manna sitikar Kiristanci akan bamfar motarmu, kuma mu saka sarka mai alamar gicciye a wuyanmu, mu ɗauki manyan littattafai masu tsarki mu je tarurruka, ko aƙalla za mu yi ƙoƙari mu yi abin da muka ce za mu yi? Ina nufi wancan zai zama kawai shine tushen inda za mu yi ƙoƙari mu fara, shine kawai mu tsaya akan maganarmu. Kuma ka san baki na har yanzu yana saka ni a cikin damuwa. Zan ce zan yi abubuwa sai an jima kuma in yi tunanin me yasa na ce zan yi wancan, ba na so in yi wancan. Amma na duƙufa ga tsayawa akan maganata, don haka zan yi shi ko da ba na so in yi shi, kuma da fatan cewa nan gaba zan koyi yadda zan ƙara yin ɗan tunani kaɗan kafin in buɗe bakina in ce zan yi shi. Ina nufin ko ƙananan abubuwa kamar in zan kira ka za mu je mu ci abincin rana. Rabin lokaci muna ƙoƙarin mu kawar da wani ne kawai. O zan sake kiranka bayan an jima da ranan nan. Muna buƙatar mu yi abin da mun ce za mu yi, kuma idan ba mu yi adalci a cikin ƙananan abubuwa ba za a taɓa ɗora mu akan da yawa ba. Ƙananan abubuwa. Amen. Haba mana, amen. Menene kuma nake son faɗa maka? Oh, ba zan iya ƙyale wannan ba. Korintiyawa ta fari Sura 6 aya 12. Dukan abu halal ne a gare ni, amma ba dukan abu ya dace, kuma yana da kyau in yi ko yana da riba idan aka kwatanta da sauran abubuwa ba. Dukan abu halal ne a gare ni, amma ba ni yarda a kai ni ƙarƙashin ikon kome ba. Wannan ba nasi mai kyau ba? To ga abin nufi na abin da nake faɗa maku yau. Za ka iya kai ko menene kake so ka yi, amma kowane zaɓin da muka yi yana zuwa da waɗansu irin sakamako. Kuma iri masu kyau da muke shukawa yau, mai yiwuwa ba za mu ga riba na kirki ba sa'an muna can ƙasa kan hanya. Amma za ka kasance da gamsuwar sanin cewa ka yi abin da ka ba da gaskiya cewa ya kamata ka yi. Babu wani mummunan abu fiye da sanin cewa Allah yana so ya sa ka ka yi wannan, kuma kana tsammanin za ka yi wannan. Sa'annan daga can ciki kana kasancewa da tsiya saboda ka san baka yi abin da ya kamata da ka yi shi ba. Na tsani wancan. Na tsani wancan yanayin ji a cikina, kuma na tsane shi sosai har ya sa ina saka kowanne ƙoƙari mai cike da ruhu da zan iya in yi abin da na ba da gaskiya cewa Allah yana so in yi. Amen. Bari in sake faɗe shi kuma, yanci na ƙwarai ba shi ne izinin yin kowane abin da kake so ka yi shi kowane lokacin da kake so ka yi shi ba. Yanci ne na kada ka yi shi. Idan ka san cewa rashin yin shi a gaskiya zai fi maka kyau sosai a gaba fiye da ka yi shi. Haba mana, kowa ya ba wa Allah babban tafi yau. Gama Allah bai ba mu ruhu na tsoro ba, amma na ƙauna da iko da tsarkaken tunani, ruhu na tarbiya da kamewa. Kowa ya tashi tsaya. Ka ce, ina da kamun kai, ina yin zaɓuɓɓuka masu kyau kowane rana, dukan rana, komai yadda yake da wahala a yanzu haka. Ina so in samu riba anjima. Uba, ina addu'a ga kowa a nan har da kaina ma a ciki, cewa kowannenmu ya samu wani abu daga cikin abin da ka faɗa mana yau, kuma kowane ɗayanmu zai samu aƙalla ɓangare ɗaya da za mu iya ajiye a gabanka inda za mu fara ci gaba mu hauro sama, ba saboda sai mun yi ba, amma saboda muna so mu yi. Ka riga ya kana ƙaunanmu, ba za mu iya samun ƙaunanka ba, ba za mu iya samun alfarmarka ba.
Amma muna so mu yi kowane abin da za mu iya yi domin mu ɗaukaka ka, kuma muna so mu gamsar da kai a cikin kowane aikinmu, a cikin sunan Yesu.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.